An sanar da cewa 1 ga wata za a fita zanga-zanga.
Alhamdulillah.
Yanzu nan na gani a midiya.
Su waye jagororin?
Ba jagora.
Maganan babu shugaba ko ba jagora maganan banza ce.
A wannan matsayin za mu tafi? Muna kallo da idanunmu, mu mutu da ranmu. Wallahi yadda ba a tausayin mu, mu ma ba za mu tausaya kayan mutane. Ai addini ma ya hana kana kallon ana zalunta ka kai shiru.
Almulku bi zulmi la yadumu wa in dama dammara. Mulki da zalunci baya dawwama, ko da ya dawwama daga baya dammara zai rugurguje.
Ba sa ji, ba a iya gaya musu, suna hana a gansu. To idan muka sa samari aka yi fashe-fashe, muka tada hargitsi, za su gani a idon duniya.
Za mu yi zanga-zanga, kuma duk wanda ka sani, duk wani azzalimi kowaye in ya tara kaya ɓoye, sai mun fasa, sai mun kwahe, sai mun babbaka gun wuta, sai mun tada gobara.
Subhanallah.
Akwai fa yunwa. Gaskiyar magana akwai yunwa.
Wannan rayuwa za ta yi haka?
Harka ba ta ɓaci, bai ci zaɓe ba, muna cikin tashin hankali. Saboda haka ranar zanga-zangan nan ka je a far masu abokan hamayyar na tamu. Zan biya ko nawa ne.
Mai Sana'a Investment Nigeria.
Wallahi na banka sakatariya wuta.
Zanga-zanga.
Idan za ka fita zanga-zanga ta lumana babu ko, amma in dai da wannan aƙidar a zuciyarka ta hamburin biyin ka zama dobalo wajen cin dukiyar mutane, wannan haramun.
Shagon an yi raga-raga da shi.
Alhaji shagon bayan raga-raga ma da shagon Alhaji sai da muka zub da jini. Hayya mana, hayya hayya.
Zanga-zanga sabon shiri mai dogon zango.
Na take ka, na take ka.
Me zan garkuwa da ke wajen ki samo min al'umma mata ƙawayenki.
Ba zai yi ka sa ni in tattaro ma kan mata ka zo ka wanye ka banna a cikin rigima ba, ba ni a cikin wannan layin, ka san halina dai.
Magana fa ake ta kwasar ganima, ya kike haka?
Zanga-zanga mai ibar ganima ai ita ce zanga-zanga.
Ɗebo fulawa, ɗebo alkama, ɗebo indomi, har sabulun wanka.
Kaga wannan? To ban yadda ka tsallaka shi ba, ballantana a ce ka fita har ka tafi zanga-zanga. Ƙetara shi ban yadda ka yi ba.
Tsallaka shi zan ta gaba ko kuma ta baya?
Ba na son ka je kuma ba za ka je ba. Sallallahu alaihi.
Ina da zanga-zanga.
Bala!
Zanga-zanga.
Maganar fitinan nan da mutane ko matasa suke nema su jawo wai zanga-zanga.
Wallahi abin da ya ba daɗi an yi da mutum ya ji.
Ina ma wallahi malam wannan zanga-zanga ba ƙaunarta nake ba.
Kai yanzu nan baka san abin da zanga-zangan nan ta ba ta haifar ba ne?
Kuma da kunne na na ji an ce gyatumarka ta tsawatar ma. Ko alkhairi ne wallahi ka ji ba ka samu.
Wallahi na fi ƙaunar followers. Ni followers nake so. Fans.
Sun fi gyatumar ku sun fi ni.
A to haka ne mana. Wallahi ran sallah ma ba zai nuna garin nan hayaki ba.
Wannan rana ko ina duk inda wata taya take sai ta ƙare, sai mun danna wuta, sai mun ƙone garin da karan kata kaf.
Yawa karfa amin ɓanna. Don wallahi duk wani abu in ya balle sai na balla kan mutum. Yawa ba na sa a yi min ɓanna da rediyon nan, ku bi min haƙƙi na a hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi Mutum biyu na kashe baba.
Allah ya sa dai ba kisan kai. Wa idza matal Audu, yayin da bawa ya mutu.
Ba abin da ya ban tausayi baba da na samu wani dan uwana talaka. Da na maka maka katako a gadon baya. Baba kawai sai gashi kubul yayi aman awara.
Ita ce abincin.
Juyawar da zan yi zan man na bi baba. Kawai sai na ga tsinkakken kunu ya biyo baya.
Kunun tsamiya.
Eh, amma al'umma suna zargin kamar cewa kana tare da gwamnati an baka kuɗi.
Baban nawa kake faɗa mu haka?
Ko na gwal ne sai mu ɗura masa ashar.
Babu wanda ya bani ko sisi a gwamnati. Ni haƙƙina ne in tabbatar da ainihin faɗan Allah. Ka ba wa mutum tsoro a ba akan haƙƙin shari'a ba, wannan ma haramun ne.
In kin ga dama ki aiko mana da abincin.
Shiryawa ɗan Isiya Abdullahi, mataimakin mai bada umarni Hamisu Yusuf.
Yeah! Yeah!
Ba da umarni Musa Abdullahi mai sana'a ja gaba.
A gaya wa Alhaji Ali Oil and Gas, a gaya wa Lola Dakare, a gaya Bashir Sande Koki. Allah ya Allah ya Allah, haɗa kan mu Afirka mu so juna.
Zanga-zanga.
Auren takaici na yi shi ban ji da daɗi ba.
Za na sake ba rayuwar cikin samari ba. Auren takaici da ne ya zan min matsala babba. Ban san dalili ba, dattin zuciya ta ba za ya goge ba. Ina za na zauna, ina za na kwana, wa zai taimako na? Tunda zuciya tana da rauni, duba jikina duk ba su ƙone. Oh, ah, ah, ah. Auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ya sani na aure da daɗi, wasu a yi musu suna zumuɗi. Yau naka ya zama na ta kawoɗe, kuɗinka ya sa na zumuɗi. A baka aure ba a bincika ba, a ba iyaye kuɗin gado ba. Ku yi abin da zai zamo da riba. Auren takaici ni ban so ba, auren takaici ba za na so ba, auren takaici ba za na yi ba. Auren takaici yana da kunci, auren takaici zaman kadaici, auren takaici zaman da ɗaci, auren takaici mai hana bacci, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ah, ni ban so ba. Sa haƙuri kin ji daina kuka.
Amarsu ta ango. Ayi ba ayi ba sunan wani abu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kuma burinmu ya cika. Fata na, tunda dama kin taɓa yin wannan aure, ba sai an ce miki komai ba.
Haka ne.
To amma kowane irin miji da irin tsarinsa, kamar yadda kowace mata da irin tsarinta. Amma namiji shine a haƙu ka saita mace, ka kula da addini, ki kula da addini, kar ki wasa da addininki.
Insha Allah.
Kuma ki kula da biyayya ta aure, domin aljanna ki tana tafin kafar mijinki. Yi na yi, bari na bari. Duk abin da na san cewa zan yi miki, in ɓata miki rai ko in shiga haƙƙinki, tunda amana aka bani, zan kiyaye. Kuma saboda Allah, dan duk abin da za ka yi, ka yi shi saboda Allah. Aure ibada ne.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Abin da nake da buƙata a nan shine yi na yi, bari na bari. Sannan kuma bayan haka ba na son ƙawaye. Bayan haka kuma maƙota ba na son ki hurɗa da su.
To, na zauna kuma ba za a gaisa da maƙota ba.
To, rayuwa ce ta zama rayuwa. Yanzu wata sai ku haɗa ƙawance da ita maƙotaka, ki saki jiki da ita, ta zo ta rinƙa tsumi miki tsare-tsaren da ba tsare-tsaren da kika ɗauko daga gidanku ba. Ta zo ta haifa mana matsala. Amma in ya kasance gidanki kullum a rufe, in an ƙwanƙwasa waye, in baki san mutum ba kar ki buɗe.
Insha Allahu zan bi da abin da ka ce a matsayinka na mijina. To dama an ce aljannar mace tana ƙarƙashin mijinta. Kuma already a gida an riga an yi min faɗa, kuma ni ma na je makaranta. Yawwa, na san yadda aure yake, kuma ma na taɓa yin sa. To insha Allah kar ka samu damuwa, ladabi da biyayya, yi bari na bari. Dama darajar mace shine gidan miji. Saboda mu samu zaman lafiya tsakanina da kai, soyayya mu ta ci gaba da ɗorewa har mu samu zuri'a.
Eh?
Insha Allah.
Ai ba na son haihuwa.
Kai, kamar ya baka son haihuwa kuma?
Eh, gaskiya na gaya miki ai.
To.
Ai kin san bai kamata ba sai abu yayi nisa a zo a zuba min 'ya'ya.
Ni dai wallahi tsari na ba na son haihuwa.
To mu ma ai haifan mu aka yi ai.
Eh to ni kuma ban na son haihuwa. In aka yi mun maganar da sai in ji hankali na ya ba na son 'ya'ya.
To kai haka rayuwarka take kawai sai mu zauna kuma ba yara?
Wala ba na son 'ya'ya ne. Ni na fi son in zauna ni kadai. Wallahi saboda ka zo ka haifi ɗa ya taima ɗaukan magana. Ka haifi ɓera.
A'a to ai kai kuma a matsayinka na uba idan ka haifi ai ba za ka masa baki ba ko? Sai kai fatan Allah ya shirya.
Ai dan Kan ma in haifan ma ni gaskiya.
Kai.
Yawwa sai dai duk zamantakewar da za mu ki kiyaye.
To zan kiyaye amma fa ni gaskiya ina son haihuwa in sami 'ya'ya ni ma. In ɗan dinga ganin su suna ɗan yawo ni ma ina jin daɗi.
Ba kina da 'ya'yan 'yan uwa ba? Sai ki ɗauko aro.
To ai ba na ba ne, waye zai bani aron ɗa a wannan lokacin saboda Allah? To ni ka san me gaskiya ni gidan nan ko ni na rina shi fa. Wallahi na rina shi da ka sani kawai ka bari na yau abban mu magana sai a ba mu wanda ya fi wannan sosai.
A'a to ai idan shi har kullun rayuwar duniya abin da yake hannunka shine naka. Ba zai yiwu ba ga naka kuma ka tafi laliban abun wani. Ba rena miki ne ba. Kuma ai dama dan zaman dai dan wani dan zama ne dan kalilan. Ko ba gaskiya ba. Yanzu ma mai gidanmu nake son Allah ya kai mu ya dawo yana Switzerland. Buwa IRS shi nake jira in ya dawo a Japan ma za mu zauna. Zan miki biza mu tafi Japan.
Japan?
A Japan za mu zauna.
Kai.
Ai ina jin yaren Japan.
Kana ji?
Zupman Kori.
Wala kana da abin ban dariya haka suke yaran?
Shekara ta 20 da tun 1986.
Kai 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 kai.
A Switzerland kuma na zauna a Iran. Na zauna a Somalia.
Kai?
Na zauna a Chad. Na zauna a Ghana. Na zauna a Niger. Gidan Rinji. Sannan na zauna a Pakistan. Na zauna ma su Pakistan ma ina ga a lokacin Pakistan manajan gidan mai suka ban kuma suna biyan albashi sosai.
Gaskiya ne kace za mu huta kai yawo fa.
Wata na 8 a can na maru wani inyamuri.
To garin yaya?
Rigima ce ta haɗa mu da shi.
Ka ni gaskiya.
Ba a rigima a can.
To.
Shi ne kawai aka zo yanzu ma aka san mun tamfurin ba zan ƙara shiga ba. Shi kuma Saudiya na zauna shekara ta 14 a ƙushin bukur.
Kai.
A nan na zauna.
Kai ina jin fa sunan garin nan.
Eh mana.
To yaushe za ka kai ni?
Ƙushin bukur.
Eh.
Share Mansur.
Eh.
Duk na zauna a nan. Da share 60.
Har da 60?
Kwarai kuwa.
To.
Lokacin shi kuma abin da ya sa aka na baro can Saudiya gaskiya faɗa muka da wani takari. Na cije shi a gadon baya.
Ka ce ka yi yawo fa.
A'a ai na yi kafan nan tawa ai.
Kai ka san garuruwa fa sosai.
Tab wallahi nan kafar tawa da za ta ga hanya. Bar kawai ke dai ba a
ce. Ai ba na yau ba ne ba daga ganin ka.
Ke ba inda kuka je?
Ba ni ba inda na je gaskiya.
Yauwa kuma dan Allah ina son ya zamanta kin san na yi zaman Lagos. Ina son miyar ogbono da goat meat.
Kai?
Kin iya?
Abincin Yarbawa? Har amala ma sai in maka saboda ni ma na karanta fa. Na je makarantar koyar abincin Yarbawa akwai amala akwai ewedu. Ka san ganda? Ka san ganda ake ce mata pomo da Yarbanci.
Ganda ba?
Yau bana.
Auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ya sani na aure da daɗi, wasu ayi musu suna zumuɗi, yau naka ya zama na.
Kwana biyu 'yan makaranta kenan.
Wallahi.
An ba da hutu ne?
Wallahi mun samu hutu. Shi yasa na ce kafin na fara zuwa ko ina sai na zo na ga lafiyar ki.
Gaskiya ne kin kyauta gashi an sha biki ba kenan. Na so a ce kina nan wallahi.
Ni ma na so haka amma Allah ne bai yi ba. Kin san yanayin karatun namu. To ya kuke?
Wallahi muna nan lafiya ƙalau ƙalau biki garau. Kin ganna ai har na canza ai kin san da ba haka nake ba ai.
Gaskiya ne kin canza.
Kin gani soyayya ce.
Haka ake so.
Yawwa to kin gani. To yanzu ya labari?
Labari yana wajen ku ai.
Ko Lallai kuwa to shikenan kin ga kuma gashi ba a kawo miki komai ba.
wannan ya amare.
Me za a kawo miki ko lemu ko ruwa haka me kike so?
Na ƙoshi.
Kai.
Tafiya ma zan yi.
Kai tun yanzu zaki tafi kar fa ke ma fa ki aure in zo gidanki ki ce min tsaya in ci abinci ki ce ba zan ci ba gaskiya kar ki ji haushi. Amma ya kamata a ce kin tsaya ai ko ɗan ruwa ne ki sha mana.
Na ƙoshi.
Kin ƙoshi?
Wallahi na ci abinci a gida.
To shikenan
Abin da ya sa ma na ce Bari na fara zuwa na saboda inda zani yana da yawa.
To zaki ziyara kenan.
Ina da ziyarce-ziyarce. Sai na ce to ke ce fes.
Gaskiya aikin kyauta akwai amana. Ai na san cewa dole sai kin zo. Sai kin zo inda nake. To shikenan, as you wish, tunda kina da inda zaki je kina sauri ba matsala to.
To shi Wuce.
To zaki wuce kenan? To yanzu in kika tafi sai yaushe?
Sai na dawo za mu yi waya ai.
To shikenan ba matsala, bari in taka miki ko?
To shikenan. Amarya, amarya.
Fa na fuskanci sai ruwa fa kwana biyu ba tun da kika auren na chat ɗin ma kin daina yi. Na ga auren ki fa na baya fa wallahi kin fi sakin jiki a komai da komai normal, amma yanzu gabaki ɗaya na ga jikin ke sanya aka yi ne.
Kai dai ka bari. Ai ka san ko da ba ma chat ta gurin muna chatin ta private. Kuma ni sai a hankali ne, amma ka san menene? Na ba wa tela ta ma ta ɗinka min kaya, akwai shagali fa. Wallahi kar ku samu damuwa, muna tare. Ba abin da za a fasa.
Dan kin san taron nan mun shirya mai kuwa, so nake a taron da ba a taɓa yin irinsa ba a garin nan. Duk wani group da yake chat a garin nan ko so nake a ce sun zo za mu yi gayyata ya sun koka.
To ka gani?
Saboda sai an ci uwar sa ba da wallahi.
To ka san menene? Duk abin da mutum zai shi yasa kaga ina dan fusgewa ne, ba na so a ramfo ni.
Wadda kama
Shi yasa yau bana ina dan aka ce wai zulwa jahili fuska biyu, gwara ka dan dinga kana ɓoye can sai ka nuna cewa kai mutumin kirki ne. Eh wala.
Yanzu kifa ya siya noka.
To ka gani?
Ai bana jin ki a gidana, shi isa nake yin ki wallahi. Ai kanki baya rufewa, wayi ya ce ke kin san me kike yi. Shi yasa wallahi a gida.
Kaga muna juna ai.
Shi isa nake yin ki yar gidana. Allah wallahi.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Barka zuwa.
Sannu zuwa.
Sannu zuwa.
Su waye wayannan?
Wa'annan ƴan uwana ne, baka gane su ba? Ai suna zuwa nan gidan.
Ƴan uwanki kuma a ciko a daidaita sahu uku?
Ai kuma kai ka san ƴan family fa ka auro fa.
Suna waje suna jiran su?
Ƙwarai da gaske. Ka gani suna ka auro ƴan family ai dole ka ga abin ma da ya fi a daidaita sahu a ciki.
Ba ni fulan nan. Ajiye wannan kai. Na ce ajiye. Kai musulmi ne?
Cikakke ma kuwa.
Kana sallah?
Cicif ma kuwa.
Da wannan wandon haka?
Ai na sa dogo.
Kai ma kana sallah?
A sosai kuwa.
Cousin ko?
Yan uwanta ne.
Shikenan mun gode, ku gaida gida. Kin ce min wa'annan yan uwanki ne?
Yan uwana ne mana, ko kana zargi na ne?
Bayan kuma ni ban san su ba. Kuma abin da ya bani mamaki, na ga a daidaita sahu har uku a ƙofar gidana. Kenan sun gama wasu su fita kenan su tafi.
To kai ka manta yar dangi ka auro?
Amma abin da ya ban mamaki tunda nake zuwa gidanku ban taba ganin su ba.
Ila lokacin soyayya ce ta rufe ma ido, shi yasa baka gan su ba.
Haka ne. Kuma kin ce ku musulmai ne.
Ƙwarai ma kuwa, na gaske ma.
Kuma ba ruwa biyu ba.
A ruwa ɗaya. Musulmi ai musulmi ne, musulmi ai guda ɗaya.
Ya kamata a duk inda mutum yake, ko a ina kake, ka ji tsoron Allah.
Haka ne.
Ba don komai ba, domin aure aka ce ba auren 'yan tsana ba, aure.
Sunnar ma'aiki.
Kuma duk musulmi wanda ya cika sunansa musulmi kuma yake son ya je ya mutu ya samu Allah salin alin, to ya san wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Kin ga wa'annan ba muharramanki ba ne, umma muharramanki ne. Bai dace ba a ce sun shigo gidanki na sunna da irin wannan shigar. Tsirara. A tsirara suke.
Yanzu a tsirara suke?
Wallahi tsirara suke.
Hakan da suka zo tsirara suke?
A tsirara suke.
To ai ni ban gani ba.
Haka ne. Ai kin ga gwiwa in ta fita da cibiya tsirara ce. Ɗaya da ya miƙe gwiwa sanan Ana ganin gwiwarsa kuma ana ganin cikinsa.
To.
Kuma yanzu wannan fitsari ya kama shi, misali kawai. Ya ce zai fitsari ko a waje ko a ina. A haka taya zai yi, me ya kare jikinsa da zai kare tsaraicinsa? Amma kuma duk na ji maganganunku tunda na ga takalma a bakin ƙofa sai da na tsaya, duk na ji maganganunku. Kwazin ko? To ki ji tsoron Allah. Duk a inda mutum yake ya ji tsoron Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ni ba zan yarda da wannan ba domin ni ina da kishi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mana baya tare da mutumin da ba shi da kishi a ranar gobe alkiyama, baya alfahari da wannan. Ni kuma zan so ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi alfahari da ni. Abin takaici, duk wanda baya kishi wallahi ba zai ga annabi ba. Ka zama alade, kuma ba zan zama alade ba. Gaskiya ne, jaye-jaye na ne ya mun. Na auri 'yar tasha. Shegiya.
Kar ka kuma ce min shegiya.
Ke mece ce?
Kar ka kuma ce min shegiya. Ka san lokacin da ka je gidanmu ka san ina da iyaye, ni ba shegiya bace ba. Yawa in kuma tashanci kake cewa zan nuna maka cewa ni cikakkiyar 'yar tasha ce. Kar kuma zagi na wallahi.
To ki tafi gidanku.
To sai me? Sai me to dan ka ce in tafi gidanmu? Allah na tuba, kafin in haɗu da kai na haɗu da wasu wanda suka fika daban ka. To in ma na rabu da kai an ce maka to dama ni son ka nake, har wani ko ka ce wani ko ina son ka ko haifatalok ɗin ka zai kama ni.
Gaskiya ne.
Ba wannan zancen. Kawai ka san wanda ka auro ai.
Yar iska.
Ahab. Ka dinga sa mun jaye.
Ba wanda ma ya san aurenki na farko me ya kashe shi. Shi yasa ake san ko me za ka yi kai bincike. Kuma na san wa na aura.
Ka sani bana.
Na san wa na aura.
Ƙwarai da gaske.
Shegiya yar tasha.
Kai.
Wallahi yar tasha ce ki.
Kan ta matse maka.
Tashi. Tashi.
To shikenan sai me?
Iska. Me zan yi da irin wannan rayuwa? Na rantse da Allah ko a bariki wallahi akwai wanda suke halacci. A danduba, a daduro. La Alhaji, da na rufe ido ban ga kyan makanta ba, kuma na yi da na sani na yi taƙaice. Wallahi da na haɗa zira'a da kai. Saboda da na rufe ido ban ga kyau a makanta ba. Ashe ‘yarka ‘yar banzar ya ce?
Kai ne dan banza. Ba ƴata ban haifi ƴar banza ba. Kai da yake baka da mutunci, baka san kunya ba, baka san tarbiyya ba. Ka sako min ya. Kuma dan lalacewa kana mijinta ka sake ta kuma ka sace mata daham.
Waye ɓarawo?
Kai.
Wallahi Alhaji gidanmu ba a haifi ɓarawo ba wallahi.
To
Wallahi. In ma kana ganin ni ɓarawo ne, to ai akwai wanda manya ne a ƙasan nan da biran ₦10 za su zana a ɗebi biliyoyi, ni kaɗai ne?
Kai.
Kai ma kai.
In kana rashin kunyar kasa wanda
Wallahi duka na za kai? Na rantse da Allah Alhaji da ka daina dukan kowa.
To shikenan.
Allah.
Billahi lazi yau na fara dore ki a garin nan goro masa yayi saura.
To shikenan ai.
Duk wani alƙali ka sani wallahi na san shi.
To tunda kana da alƙalai ni kuma ina da Allah da Annabi.
Ina da sojoji, ina da 'yan sanda.
To ni kuma ina da Allah da Annabi. Sai kai mun me?
To shikenan. Saki ba kan ta ka soma ba. Ka ji na ji ka sake ta. Amma billahi lazi sai ka kawo nan da hamdu.
Kawai ka ko yarinya sai ga katin katin ɗin kartai suna chatin dukkan su gashi cibi cibi cibi, wai kwazin kwazin ɗin banza, kwazin ɗin wofi.
Ba tarbiyyar yata bace.
Ta.
Ai da muka biyo sassala mun san waye.
Ta.
Billahi lazi.
Ta.
Kuma na gode Allah da Allah tsaye da iyana.
Ta.
Eh, sauran aje a bincika ga su waye.
Wallahi kun yi asara.
Aje a bincika su waye su.
Wallahi kun yi asara. Tunda ka haifi yar banza.
Za ka fito mana da hannun ko ba ka fito mana da shi ba?
Da na nuna ni. Ka take ni?
Na sumar da kai wallahi.
Ka take ban da lafiya. Wallahi tunda ka take ni ban da lafiya. Wallahi shari'a ce za ta raba ni da kai. Wallahi. Wallahi ka tayar min da asmata. Wallahi.
Auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici.
Alai sai kuma na ji an ce kana kira na, na ce to bari na hanzarta na zo. Ban san kiran da ake ba.
Gaskiya ne. Shi kai mutumin banza ne.
Alhaji, me kuma na yi?
Yaron nan kashe haka yake aure saki ne da shi. Ka zo kai mun burin burin ka rufe ne.
Shi ɗin?
Na rantse da Allah in ka buɗe baki kai magana in ban ta dukan ka nan ba Allah ya tsina.
Amma to
Wallahi ka ban kunya. Ka canja sana'a. Shi munafunci ba abin yi ba ne. Kai wa mutum ƙarya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Dudu shi aka yi auren. Har ya sako ta ta dawo gida.
Ba kuma irin gaida ku haka.
Billahi lazi ina da in nan naushe ka za ce mai mutane ya baranka wallahi. To na kira ka ne in ma nasiha. Dan Allah duk mutumin za ku yi mu'amala ka gaya mai gaskiya. Shi dungu ko in ce yaudara haramu ne a musulunci. Shi ma da biyar da yake ta aure saki Allah Ubangiji ya shirye shi. Amma zai haihu shi ma za a yi masa. Kuma tidini tidara. Jika.
Kuma dama Allah to amma to shikenan dai a huta lafiya.
Auren takaici ni ban so ba, auren takaici ba za na so ba, auren takaici ba za na yi ba, auren takaici yana da kunci, auren takaici zaman kadaici, auren takaici zaman da ɗaci, auren takaici mai hana bacci, auren takaici.
Kai, an sha ruwa, Allah ka ba mu damuna mai albarka. A'a, ku ne kuke sallama to daga ina? Ku shiga mana ciki. Daga ina?
Daga dangin matarka sai Luba.
Au, Allah sarki, ina ga yau kusan akalla ba a ƙasara ba. Wajen satin tabi dai mun rabu wallahi. Mun rabu.
Ai ba sai ka gaya mana cewa kun rabu ba. Tunda na ce maka daga danginta muka zo, ai mun fi ka sanin haka.
To.
Don haka da ka saki Sailuba ba kanta farau sakin aure ba.
Haka ne.
Amma kungurmin satar da ka kurnuka mata, ka ɗauke mata sarƙar gwal. Sai ka fito da wannan sarƙar wallahi, domin ba za mu ƙyale ka ba. Ka ji fitir namiji da sata?
Ke yanzu kun san maganar da kuke faɗa, kun san ku shari'a? Ku ce mun ɓarawo?
Dalla dalla kuma. Ka ji fitir. Ƙato da kai da sata kayi asara wallahi. Sata matarka ta aure kai mata sata. Ka ji fitir, ka ji kunya.
To da Allah ku saurara. Kun ga ina da mutunci da kima a nan unguwar, ana ganin darajata. Don wani lokacin limamin masallacin juma'an nan in baya nan ana bani na'ibi. Kar ku zubar min da mutunci.
A haka?
Wallahi bana faɗa da mata.
Wai a hakan kai kana da mutunci da kunya? Kalle ka farin Allah baka ji kunya ba. Wa zai baka limancin masallaci? Ai ku da yayi asara shi ma kai shi.
Dama ta daɗe tana faɗa cewa ita ɓerayen gidan sun dame ta, ta yi tunanin ɓeraye ne mai rai yake shigowa daga katanga ko daga kangwaye, ashe ɓera ne na cikin
Ke dalla mana shashashar banza ki rufe mana baki. Ke kuma babanku ne ɓarawo.
Ni?
Eh.
Ni?
Eh.
Baba.
Mari ba Allah ya tsira. Na sharara maka mari. Karamin dan iska.
Amma ke yar bariki ce ko? To wallahi barin gaya muku idan kuna ji da bariki da rashin mutunci, wallahi na fi ku bariki. Sai da na shekara 8 a Maiduguri a tashar Joni, kuma ba abin da nake aikatawa sai ba a Lagos Marine Beach ba abin da ban yi ba. Eh lalle na tab ke kike zagi na?
An zage ka. Kai abin da
Barawo! Barawo!
Barawo. Baka yayi yawon mu.
Dawo ku ta biyun banza me za ku yi? ‘Yan tasha kawai, wahalallu kawai, wanda ba ku san mutunci ba. Mace da tumbi. Mace da tumbi. Shashashan banza, shashashan wofi. Ku ba ku ji kunya ba ma kun ki ku je ku zauna zaman aure, zaman raye sunna. Amma kun zo godo godo da ku kun ki ku yi aure. Wallahi na ɗauka wani attajirin mai kuɗin ne wanda ya ci ya ƙoshi ya teɓa. Amma kalli cikinta don Allah, kurtsitsi uwa tankin Yamaha, shashaka, tanderu, gabza, rikici gabji, babar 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 babar. Ana rage ƙiba amma ku ina jiki yayi nauyi. Ai wahala ya ma a sha ma ai.
Ni za a kala sata?
Zan toshe kan zuwa.
Wallahi Alhaji Allah.
Wallahi zan toshe.
Allah tayar ka da kyan sai na rama.
Kai.
Wallahi tasha ce ki.
Ni kake cewa 'yar tasha?
Shegiya.
Kai.
Me jere kai kai. Kin tana
Auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ya sani na aure da daɗi, wasu ayi musu suna zumuɗi. Yau na